الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mai daraja, mai alfarma, ango Alhaji Muhammadu Muhammadu Sajo, Maju kai, sorry, Maju, da mai daraja mai alfarma amarya Hajiya Aisha Walida, sauran jama'a da muka taru a nan, maza da mata, domin mu taya su murna kuma shaidi wannan haɗin alheri a wannan rana mai daraja ta Juma'a, 11 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, 30 ga watan Januwari, shekara ta 2025, a kuma wannan ɗaki na taro a wannan cibiya mai albarka. Gaba ɗaya ne muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ban taɓa ganin haɗi wanda ya fi wannan kyau ba. Muhammadu ya auri Aisha. Domin a tarihi ba a yi wasu masoya sama da waɗannan ba. Kai an sa maka sunan Muhammadu don wancan babban Muhammadu mai tarin albarka. Ita an sa mata Aisha domin waccan Aisha uwar muminai. Ya tsarkakakke, matarsa tsarkakakke. To kuma cikin ikon Allah sai ya haɗa ku a matsayin ma'aurata, kamar yadda ya haɗa waɗancan waɗanda suka ba da kyakkyawan misali na yadda ake zamantakewa aure. Don haka yadda aka yi fatar alheri ga sunayenku, ba haka muke fata da roƙon Allah ga wannan haɗuwa ta. Yadda Allah ya sanya manzon Allah mai cikakke so da ƙauna ga Nana Aisha uwar muminai, har ya zan wannan son ba ya koyuwa, duniya kowa ya san shi, Allah ya bayyana da soyayyar ka gare ta. Yadda Nana Aisha take tsananin wato so da ƙauna da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kishi irin tsarkakakken kishin nan wanda yake sa a hidimta wa namiji, a yi tarainiya da shi. To muna roƙon Allah ya sanya Walida ta zama mai irin wannan so da ƙauna. Don Allah ka ƙyale shi haka nan, ya isa. In abin da bai ba a yi tabbatin shi kawai. Muna fatar Allah ya sa irin wannan so da ƙauna a tsakanin ‘yan uwa. Mun haɗu a wannan wuri domin wani event mai muhimmanci mai albarka, shine walima.
Wadda babban makasudinta shine shaidar da aure da alamta shi da darajanta shi domin a bambanta shi da zina. Ita kuma asalin walima, abinda ake so a haɗu a yi murna, a haɗa da ci da sha. To da kan zan ce walima ci ne ba wa'azi ba, amma yanzu ga taɗe-taɗe ya ga an fara kawa gabana. Saboda haka ina kyautata zaton cewa abin da za a ci na tanɗe-tanɗe zai isa ga kowa. Wannan shi ne makasudin walima. To da haka duk wanda ya zo nan, mai girma ango, 'yan kwamitin shirye-shirye masu shirya walima, asali ya zo ne domin a bashi ya sa ga cikinsa. Za ka kada ce tun da an zo wa'azi mutane su kashe kunne ɗaya su ta sauraron wa'azi. A raba abinci, a raba abin sha wanda aka tanada, ba kuma sai an gama wa'azi ba. Amma dai tare da haka muna kira ga a ba mu aron kunnuwa, a ba mu haɗin kai domin mu isar da wasu saƙonni ga ango da amarya da mu al'umma da muka taru a nan saboda su. Ya kai ango, a yau ka fita daga wata marhala ta rayuwa, ka shiga wata marhala sabuwa. A yau ka fito daga rayuwar gauranci, rayuwar ƙasƙanci, rayuwar talauci, Allah ya sa ka cikin maɗaukaka. Duk arzikin tuzuru aikin banza ne. Ɗan tuzuru ko ɗan kasuwa ne, ko ya tara kuɗin ɗan tata ko ya tara kuɗin ɗan gote, to talaka ne, saboda dole ya hidimta wa kansa, ba mai tarainiya da shi, sai ya nemi gauraye da tuzurai ‘yan uwansa su kwana ɗaki guda, wanda ya banka tusa, wanda ya sake bankawa. Kuma in ba a ci sa'a ba, idan tuzuru ya yi gawa, to wal iyazu billahi, wataƙila sai bayan yini 3 za a sani, don ba wanda zai kai labari. To saboda haka rayuwar da ka baro jiya da rayuwar da ka shigo yau, bambancin su ba ɗan ƙarami ba ne, tsakanin sama da ƙasa ne. Don haka yau Allah ya ɗaukaka ka. Abu na farko shine ka ce alhamdulillah. Ango, ka ce alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Amarya, ke ma ki ce alhamdulillah, ki ce alhamdulillah. Yawwa, domin ajiya kina tare da ƙawayenki, martaba ku guda, kina gida in an dafa a ‘yan miki, ‘yan wanke-wanke kike, a sa ki shara, a sa ki wanke-wanke, in ki yi ba daidai ba a yi miki faɗa. Shi za a ga idan yarinya ta isa aure, to nan take kowa ya mata laifi, don daman husace take. Za ka tana ta buge ƙanninta, tana ta zara faɗa, ba wani abu ba ne, ta wuce wannan marhala, tana buƙatar sabuwar marhala. To Aisha, Allah ya kawo ki ga sabuwar marhala ta gidan aure, don haka ki gode ma Allah da wannan matsayi da Allah ya baki. Abu na biyu, ina so ku ƙara fahimtar daga yanayin taron da muke yau da taron da aka yi muku da ɗaurin aure da shirye-shirye da aka yi ta yi kwana da kwanaki, wata da watanni, wataƙila ma shekara, domin a tabbatar da wannan haɗuwa ta ku gane muhimmancin wannan haɗin da Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddare aka yi. Aure shine shamaki tsakanin fajirci da ɗa'ar Allah. Aure shine sunnar annabawa gaba ɗaya. Aure shine tsarkakakken tafarkin da ke ba da nagartattar rayuwa. Aure shine hanyar samun yardar Allah. Sannan aure shine hanyar samun tattalin arziki. Shi yasa duk wanda kaga goro ya tara kuɗi, don bai aure ba ne.
In yi aure ninkawa zai, saboda alƙawarin Allah ne. Wa ankihul ayama minkum, ko ba ta Allah?
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Na'am.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Na'am.
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya faɗi, ya ba da umarnin a aurar da duk wanda baya da aure, su ne al'ayama. Al'ayyimu man la zawja lahu min ar-rijali wan nisa. Don haka da tuzuru da gwauro da bazawari da bazawara da budurwi da budurwa, kowa a aurar da shi, inji Allah. Wa ankihul ayama minkum, duk wanda bai da aure a aurar da shi. Wannan shi yasa alhaki ne da uwaye su yi tsaye 'ya'ya su yi aure. Mun ci alhaki ne duk ɗawainiya su kaɗai ba, amma alhakin su ne su tsaya su yi aure. Sai Allah ce wasalihin min ibadikum wa ima'ikum, ko bayi na gargaru duk a ce su yi aure. Kaga su ga ɗiya ba ce da kirki ɗaya ya aure ba, har wanda bai da kirki ya aure, domin aure yana jawo a yi kirkin. In kuka ga yaro ya fara sakin hanya, ku yi masa aure. Yanzu kuna gani ya dawo, da zaran an ce masa tashi tsaye, ba sai ɗabi'a ko a nan riƙe ba. Mu a Sakkwato aka wanke ango, to za a lafta masa babban riga, a sa masa rawani, a ɗora masa alkiba, sai ce tashi tsaye. To ya tashi kenan fa, babu sauran zama. To daga nan za ka ga ya miƙe ya zan abin kirki. To sai Allah ya ce wa salihin min ibadikum wa ima'ikum, na kirki cikin bayan ku maza da mata, su ma ku musu aure. To nan ne sharɗi ki sai ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. In talakawa ne, albarka aure Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwaci ne, yana bayarwa babu lissafi, kuma mai cikakken sani ne, yana da masaniyar cewa aure yana ba da arziki. Aure shine babbar hanyar samun zuri'a nagartacca. Duk ɗakin da duk zuri'a aure ne, haka ne ko ba haka ba? Akwai da ke alfahari cewa shi ba ɗan aure ne ba? Babu shi. Don haka aure ita ce makarantar da ta haifi annabawa, ta haifi mursalai, ta haifi waliyai, ta haifi attajirai, ta haifi limamai, ta haifi malamai, ta haifi attajirai, ta haifi 'yan siyasa, ta haifi manoma. Duk wanda ka gani to ta hanyar aure aka haife shi. Wanda duk ko bai biyo ta wannan hanya ba, to ya zama kaskantacce. To don haka babban ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi muku, ya yi da ku wannan makaranta. To amma ina son ku sani, makaranta ce da mabuɗinta yana hannunku. Aisha, mabuɗin wannan makaranta daga yau hannunki yake. Malam Muhammad, mabuɗi ɗaya da hannunka, double key ne. Kana da mabuɗi a hannunka, tana da mabuɗi a hannunta. Ma'ana akwai abubuwan da za ka yi waɗanda za su inganta wannan auren su darajar ta, ita ma haka. Shi yasa aure yana da kama da kamfani na haɗaka, na tarayya. To sai dai a kowane kamfani akwai shugaba, haka dai ko ba haka ba? To wane ne shugaban?
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Akwai wani dalili.
وبما أنفقوا من أموالهم.
To ya isa haka Allah ramma. Wannan aya kowa ya haddace ta an maza sun san wannan aya, haka ne ko ba haka ba? Ar-rijalu, mata, ar-rijalu, ku faɗi in jiya mana. To akwai wata aya ko da su ko mazan ba su santa ba. Ana makara karanta mana ita.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
To amma ko a nan.
وللرجال عليهن درجة.
To kaji, walahunna mithlu alladhi alaihinna amma bil ma'ruf. Shi yasa nace kana da mabuɗi guda, tana da guda. Walahunna, mata suna da haƙoƙa, Mislu alladhi alayhi, irin haƙoƙan nan da ke bisa wuyansu. Don haka akwai right, akwai ne kuma bai kamata a kira shi privilege a nan. Right shine naka haƙƙi ko? To nauyin da aka ɗora maka ba, responsibility a san. Akwai rights, akwai responsibilities. Ma'ana akwai nauyi, akwai kuma alhaki. Akwai alhaki, akwai dama. Allah ta'ala ya ɗora maka abubuwa guda 10 waɗanda dole ne ka ɗauki nauyinsu. Kuma tun wurin ɗaurin aure malamai suna faɗa maka su: da ci, da sha, da sutura, da muhalli, da kayan tsafta, da na ado, da tsaron mutunci, da kiwon lafiya, da biyan buƙata aure, da karantar da addini. Nawa kenan? 10. To sai Allah ce wala hunna mithlu alladhi alayhi, su ma suna da kwatankwacin abin da aka ɗora musu. To yanzu wannan 10 ita ma tana da wasu irin su waɗanda yake haƙƙi a kai. A dunkule su ne ta maka ɗa, ta kyautata maka, ta gwada maka ƙauna, ta yi maka hidima, ta sada zumuntarka, ta kula da gidanka, ta yi tarbiyyar 'ya'yanka, ta tsare maka mutuncinka, ta kare nata, sannan ta taimake ka wajen tsaida addinin Allah. Da ka kowa yana da haƙƙi 10. To kamar yadda nace haɗaka ce, amma akwai shugaba. Don haka sai Allah ya ce ita ta yi maka ɗa. To nan Allah mu sai ka ba mu cikin wacce aya, mata na kirki ya suke? Fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Na'am.
واللاتي تخافون نشوزهن.
To Allah ran mu tsaya, ba mu kai nan ba, ba mu kai nan ba. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza. Wanda da so ka kawo min fa in ata'nakum fala tabghu
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Idan sun ba ku da'a, to fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi hanyar musguna musu, kada ku ɗauki matakin takura musu. Don haka Malam Muhammad, ina da shawarwari da nasihu gare ka, ina da su gare ta. Shawara ta farko, ina son ka sani duk duniya ba wanda ya darajanta ka, ba wanda ya mutunta ka kamar iyayen yarinyar nan. Tsakani da Allah zan tambaye ka, da ka ganta ka ce kana so, inda sun ce ba su baka, za ka ji daɗi? To yanzu da suka baka ba, sun faranta ranka ko ba su faranta ranka ba? To menene sakayyarsu? Sakayyarsu ita ce ka riƙe musu tsakani da Allah, ka riƙe amana. Don haka kullum ka tuna cewa ba ita ta kawo kanta gidanka ba, ba haɗuwa kuka yi akan titi kuka yi tarayya, nemo ta kai aka baka. Ka duba darajar waɗannan da suka faranta maka rai. Abinda uwayenmu ke cewa, idan dattijo ya aurar da yarinya, baya da baƙin ciki da damuwa irin ya ja kwankwasa masa tsakiyar dare. Kara ce ita ce an ka koro ta. Saboda ka koda wani hali ya shiga na fushi da damuwa, kar ka kalle ta ita kaɗai, kalli akwai wasu masu daraja a bayanta. Don haka albarkacin kaza sai kadangare. Daman ba a zuba ruwa saboda kadangaru su ga al'ada, amma kaza ake zuba ma, kadangare sai zo ya sha, ko ba haka ba? Ta saboda haka ka tuna cewa a bayanta akwai wasu iyaye masu daraja da ya kamata ka kula da su. Bari mu bari sai kun gama kwas kwas kwas, don da shi ne muke magana. A'a, ba shi ya gammala ka sa abin da ka faɗa mai. An ko ka riƙe wannan? Na ce ne, na ce tana da mutane masu darajar da su suka baka ita, ka darajanta su. Abu na biyu, kana da dokar Allah bisa wuyanka game da ita. Za ka banda zagi, banda duka, banda cin mutunci, banda ƙauracewa. Kai, za mu hana ku magana da angon nan fa.
Da ango muke magana kuma kuna ɗauke hankalinsa. Na ce kan dokokin Allah a bisa wuyanka game da ita. Haka ne ko ba haka ba? Don haka banda zagi, banda cin mutunci, banda duka, banda barinta da yunwa, banda ƙaurace mata sai da dalili. To nan ne sai Allah ta'ala ya kawo fahjuruhunna da malai yake so ya kawo mana. Ba Allah ba sai ka ga ayar ba, yau mu kai ga lokacin ta ba. Kana da dokokin Allah da mata ka tsare game da ita. Don haka ko kana cikin damuwa, kar ka yi wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba. A nan akwai wata shawara da wani dattijo ya bayar, tana burge ni ƙwarai da gaske, kuma ina faɗa ma an gaye ita. Ya ce kullum ka nemi abu mafi sauƙi, ma'ana hanya mafi sauƙi wajen karantarwa, hanya mafi sauƙi wajen horarwa, hanya mafi sauƙi wajen ladabtarwa. Ka sa abin da ya sa dattijo ya ba da wannan shawara? Ya auro mace daga ƙauye, tafiya ce ta yini guda, kuma akwai daji tsakaninsu. Amma yarinya ce ƙarama da bata gama iya al'amura, bata gama iya harkokin zamantakewar gidan aure ba, sai ta yi abinci ta mance bata sa gishiri ba. Ya yi mata faɗa sai ta fusata, sai ya kai mata mari. Wasa-wasa dai shi ɗaya ce ya sake ta, mai kore ta ce ta tafi gidansu. Ta ɗauki gyalanta ta rataya ta kama hanya, yini guda ta je ƙauyensu. Baban ta ce abinci ni ban mance ban sa gishiri ba. Ya ce akan haka ya koro ki? Ya ce to ki huta yau, gobe ki huta, jibi za mu tafi. Ɗauko ɗan uwan shi, ɗauko matar shi da ya biyo hanya aka ko da aka yi ba babu wani laifi ille ta mance ba ta sa gishiri ba. Sai ce to ka yi haƙuri ka mai da matarka, aure daraja gare shi, amma yana so in baka shawara. Ya ce yanzu lokacin da ta mance ba ta sa gishiri ga abinci ba, da kirawo ta kai kace ta barbaɗa gishirin, barbaɗa ba sai ka ci abincin ba, duk magana ba ta ƙare ba. Ya ce amma yanzu kaga ka jawo ta yi ta yini guda, ka kwana gororon nan, ta huta kwana guda, ka kwana gororon nan, ka taso da mu ni da wana da matata mun biyo daji, gobe kuma mu koma kama hanya, duk saboda ba ta mance ba ta sa gishiri ba. To kaga a nan ne sai mu kawo hadisin na Aisha zuwa ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tana ba da labari, tace ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isman. Ba a taɓa ba manzo Allah zaɓin abu biyu ba sai ya ɗau wanda ke sauƙi. Ba ana nufin an ba shi ta ɗauki wannan ko wannan ba, matsayin da zai ɗauka kullum zai bibi menene mai sauƙi. Saboda akwai lokacin da in ta yi abu murmushi za ka yi, akwai sanda gintsi fuska za ka yi, akwai sanda gargaɗi za ka yi mata, akwai sanda faɗa za ka yi, akwai sanda fita za ka yi ka ƙyale ta, ka gane? Amma dai kar ka kuskura ka bari shi ya hura hancinka. Babu inda shi yake farin ciki yake ganin ya ci nasara kamar inda ya shiga tsakanin miji da mata. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa yakan ɗora al'arshinsa akan ruwa ya zauna, fadawansa kowa ya zo, kowa ya faɗi abin da ya yi. Wani ya sa an yi laifi kaza, wani ya sa an yi sata, wani ya sa an yi ƙari, duk abin da ake yi baya girgiza, baya jinjinawa sai an ce mishi an shiga tsakanin miji da mata. Saboda me? Saboda ya san idan aka watsa gidajen aure to an lalata tarbiyya, an rosa al'umma, nan ne za a samu 'ya'yan banza, nan ne za a samu wulaƙantattun al'ummai waɗanda za su tozarta rayuwarsu, tozarta addininsu. Da saboda haka ka sani cewa akwai dokokin Allah da na shari'a bisa wuyanka. Sannan ayar da malam ya ja wala wanda misal ladhi alayhinna bil ma'ruf tana nuna cewa a kyautata musu. A wata ayar ma ce Allah ya wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zaman kirki da su. Ka sani Malam Muhammad, duk shekarun nan da kayo ana yabonka, har yanzu ba a fara jaraba ka ba. Duk abin da mutane za su faɗi game da kai na alheri ba su san ka ba, sai yau za a sani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, inji manzo Allah. Duk cikin ku ba na ƙwarai sai wanda yake na ƙwarai ga iyalansa. Matsala ce kuma ni na fi ku zama na ƙwarai ga iyali. Shi yasa yana da kyau maza ku riƙa tambayar iyalanku menene ra'ayinsu game da ku. Ni nikan zaunar da iyali na in tambaye su. Nan ne za ta feɗe maka biri har wutsiya, saboda ba abin da take mancewa. To in ana yabonka a kasuwa, ko ana yabonka a ma'aikata, ko ana yabonka a masallaci, maƙwabta na yabonka, ƴan uwa na yabonka, abokai na yabonka, har yau baka ci jarrabawa ba sai radda matarka ta ce mijina mutumin kirki. Haka manzo Allah sallallahu ya ce. Zaka babban ma'aunin zamanka na ƙwarai shine matarka ta yabe ka. So duk abin da za ka yi ka sai wannan yabon, ka yi ƙoƙari ka yi shi, kuma ka yi shi ta hanyar siyasa. Domin mace in ka fahimce ta, babu wanda adda sauƙi a yi masa siyasa kamar ta. Kun dai san su a yan siyasa ko? Kun sai da suke yawo da hankalin mu ko? In sun zaɓi ɗan takara sai su wanke shi, ran da suka canza jam'iyya ya zama ɗan iska. Haka ne ba haka ba? To babu wanda ake iya ma siyasa kan mace, saboda ni saboda Allah da raunin da take sauƙin jawowa. Na sha faɗi cewa mata su daina jin kamar an zage su, yance suna da rauni. Wannan raunin na irin tasu ɗabi'a ne, ba zagi ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana an halicce su daga me? Aisha, daga me aka halicce ku? Daga haƙarƙare ko daga awanzu aka ce karkatattu ko? To taɓa awaza kiki jiya mi a cikinta nan na injinin yake nan, zuciya da saifa da hanta, injinin gaba ɗaya na ɗan adam a yake. Saboda haka protection, kariya ce. Da haka ku mata, don ku zan su kariya ga al'umma, sai aka yi ku da wannan bankara ɗin. To Malam Muhammadu, inda ba ta da rauni, kana sa ta cikin gida ka yi kasuwa? Rufe kama za ka yi cikin gida ko gidan makwabta ba ta leƙawa sai da izininka, amma ka tashi ka faɗi nan, ka tashi nan, ka yi gaba. To don haka tana da rauni da zai sa ta mantuwa, tana da rauni da zai sa ta saurin kuka, tana da rauni da zai sa ta saurin fushi, tana da rauni da zai sa ta ƙarancin fahimta. Ƙila in kai mata bayani sau ɗaya ba za ta gane, in ka umarce ta sau ɗaya ba lallai ta yi ba, in kai sau biyu ba lallai ta yi ba. To ka yi haƙuri da wannan raunin, ba kuskure ba ne, da gangan Allah ya yi su haka. Saboda ne? Saboda su jawo zuwa gare mu. To wannan raunin da suke da shi, shi yasa in kai mata yar ƙaramin ƙarya ba za ta gane ba, in kai mata yar dabara ba za ta gane. Ka yi gaskiyar, amma gaskiyar ba laifi a sa mata gishiri. Ka fahimta ko? Yanzu misali, ai kowa ya san akwai mata da yawa Kebbi, amma ita kadai kan zaɓa. Haka ne ko ba ka ba? Sai ka ce ai duk Kebbi babu kyakkyawa iri. Wagga magana ƙarya ce ga hakikaninta, amma gaskiya ce kai gare ka. Duk duniya ban ga mace irin ki ba. Ai daman babu mace irin ta a duk duniya, ko ba haka ba? Amma wagga kalmar da ka ganta ba kaɗan take jin daɗin ta. In ta yi abinci ko da bai daɗi ba, sai ka ce kai, wai da Allah tun yaushe aka koya miki abinci gida? Ni mamakin nake wanda ki iya abinci. To gobe ƙara kyautata shi za ta yi. Amma in kan lalata shi, kai wagga irin miya kamar a ki kai, to gobe ƙara lalacewa za ta yi. Saboda haka ka zan mai siyasa wajen tafiyar da al'amarin iyali, sannan ka taimake ta wajen yi maka biyayya. Cikin abubuwa 10 da na faɗi na haƙoƙinta a kanka, na faɗi abubuwa biyu da mu a ƙasa Hausa muna da matsala game da su, shine kula da tsafta da kula da kwalliya. Sai kai mutum ba a rasa abinci gidan ba sha ba, amma sabulun wanki, sabulun wanka, jik wanda za a tsarkake toilet, in turaren kamshi, ɗan roll on, ɗan body spray da za ta samu jikinta, ɗan su gazal da jambaki da yan jagira.
Ɗan 'yan dubai ban kuɗin da za ka bata ga wata don ta sai kayan ado sai su gagare ka. To in baka sai mata ba, daga gidansu za a aiko mata su. Saboda ka taimake ta wajen kyautata maka. Sannan ke Aisha, ke ma ina da nasihohi zuwa gare ki. Duk abin da ki ji na faɗa mai, ke ma kina da irin shi. Ba na ce mutunta iyayenki ba, ke ma ki mutunta iyayensa, ki kimanta iyayen. Duk abin da adda alaƙa da shi ya kamata ya zama mai daraja gare ki. Don haka da baƙinsa, da danginsa, da maƙotansa, da abokansa, kowa ki ba shi haƙƙin da ya dace da shi ba tare da ke wuce iyakar shari'a ba. Sannan ki ƙoƙari ki fahimci ɗabi'arsa a matsayinsa na namiji. Duk inda namiji ki girma ya kaso. In kina iya ba shi girma, wallahi za ku zauna lafiya. Ki yadda shi a gaba, ki yadda shi an mai gida, ko ba wai ki yadda ba ne, haka ɗin take. Shi an mai daraja, shi a honorable, babu wanda ya kamata ki ba girma da daraja irinsa. Yau shi ne number one a wurinki, ya wuce uwaye, ya wuce dangi, ya wuce malamanki, ya wuce kowa. Yau shi ne number one. Saboda haka ki ba shi girma da darajar da ta dace. Ke ki ta'amuli da sai ki ta'amuli da ke da siyasa. Ma'ana, ki yadda lokacin da yake fushi ya ga kina dariya. An raba abinci shi an ba da taɗe-taɗe da zuwa suna tsegume. Ina son su bari mun kusa ɗarwaye, mun ba amarya shawarwari ne. Amarya, hankali ki da gare ni ko ki yi ta'amuli da shi da siyasa yadda yake ta'amuli da ke. Idan kin ga yana farin ciki, ki nuna kina murna. Idan kin ga yana baƙin ciki, ki nuna kina damuwa. Ki yi ƙoƙarin lokacin da yake jin bacci kar ki dame shi. Idan ya bacci, kar ki zauna kusa da shi, ki ɗaga masa. Ana wasici ga mace kar ta yi bacci a wurin na farke, kar ta zauna wurin mai bacci. Sannan ku duka biyun ina ba ku shawara ku sanya addini ya zama jigon gidanku. Duk abin da bai daidai da tarbiyyar addini ba, ku yi hattara da shi. Ku raya gidanku da azkar, ku raya gidanku da karatun Ƙur'ani, ku raya gidanku da ambaton Allah. Duk wanda suke wayuwar gari da safe su karanta Ayatul Kursi, su karanta Qul Huwallahu sau uku, su karanta Falaki da Nasu sau uku uku, to Allah zai tsere musu gidansu. Haka idan an dawo gida da marece ko da daddare, kafin a kwanta a karanta waɗannan azkar ɗin, to Allah zai tsere muku gidanku. Ku yawaita sanya karatun Ƙur'ani a gidanku. Ku yi hattara da tashoshi na baɗala. Ku yi hattara da duk abin da zai jawo muku miyagun aljannu a cikin gida, domin babu abin da ke jawo iskoki kamar kaɗe-kaɗe da raye-raye da masha'a da saɓa ma Allah. Ki yi masa ɗa'a duk inda bai saɓa ma Allah ba. In ya saɓa ma Allah, ki yi masa wa'azi da nasiha. In ya saɓa ma Allah, ba biyayya za ki masa ba, ki masa wa'azi da nasiha. Zan rufe da baki labarin wata wadda ta yi maganin mijinta don ki fahimci yadda ake yin nasiha a yi wa'azi. Ita ko da ta auri mijinta ba ta san yana shan sigari ba, amma da ta fahimci yana shan sigari ta samu damuwa. Maimakon ta yi masa faɗa ko ta yi hayaniya, sai ta yi nazari ya za a yi ta hana shi shan sigari. Ke sa abin da ta yi, sai ta ce mashi, "Kullum kana shan sigari, kana kashe kuɗi, Nawa ne kake kashewa? Sai ya faɗa mata. Sai ta ce, to ni ka bani irinsu, ina sayan chocolate, ina sayan ice cream, ina sayan shawarma, ni ma ina so in kashe kuɗi. Sai yadda ya riƙa bata kuɗin nan, amma bata sai komai ba, sai tana ajewa. Sai da kuɗin suka taru suka yi yawa, sai ta sa aka je banki aka samu mata sababbin kuɗi. Suna zaune suna fira, sai ta fito da bandur na sabbin kuɗi. Ina kika samu kuɗi? Ta ce kayana ne. Waye baki? Ta ce kai ka bani. Yaushe? Ta ce kuɗin da kake bani ne nake tarawa. Ka ƙone naka, ni ma zan ƙone nawa. Sai ta zaro a shane ce ya riƙe hannunta, ba ki da hankali? Ta ce ba mu da hankali dai, ka ƙone naka, ni ma zan ƙone nawa. Sai shiru. Ta ce in ka ƙone naka ga zuciyarka ne, jinya za ka dawo mana, ni in na ƙone su ba abin da zai faru, don haka ni da kai wani hankali. Da wannan tattaunawa suka cimma matsayin daina shan sigari. Saboda haka idan za ki yi mashi nasiha ko za ki lurar da shi ko za ki ja hankalinsa ga wani abu, ke ma ki sa siyasa a ciki. In uwa musulmi, dukkan mu mun taro nan ne domin mu musu fata alheri kuma musu addu'a. Saboda haka mu taru gaba ɗayan mu mu roƙi Allah da sunayensa tsarkakakku da sifofinsa maɗaukaka. Ya Allah, ka sanya mu wannan auren albarka. Ya Allah, ka zaunar da su lafiya. Ya Allah, ka kare su daga sharrin shaiɗan. Ya Allah, ka haɗa hankalinsu, ka haɗa arzikinsu, ka haɗa zuri'arsu, ka ba su zuri'a tayyiba mai albarka. Allah, ka sa su haifo mana malamai, su haifo mana waliyai, su haifo mana masu albarka maza da mata. Allah ya saka mu uwayensu da danginsu da jama'a su da alkhairi bisa ga hidimomin da aka yi. Allah ya bai da kowa gida lafiya. Kun yi naku tanɗe-tanɗe, ni ma ku bari yi nawa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masha Allah, barakallah. Prof, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan watan wa'azi wanda ba ango ba kawai, na tabbata cewa har mu masu auren mun fa'idantu ƙwarai da wayannan kalmomin masu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la yashkurullah man la yashkurun nas. Duk wanda bai gode wa mutane ba zai gode ma Allah ba. Zai amfani da wannan damar in kira Jabir Muhammad Dikko. Jabir Muhammad Dikko sai ya zo a madadin ango da yan uwansa ya yi jawabi na godiya. Daga nan sai mu kira shugaban Izala na Birnin Kebbi Local Government, babban malamin mu Sheikh Malam Bayawa, wanda shine da ya rufe muna wannan zaman da addu'a insha Allah. Jabir Muhammad Dikko yana kusa? Jabir Muhammad Dikko, za ka karɓa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma Prof ɗan masanin Sokoto, jazikumullahu khair. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan karrama mu da aka yi da sharafa mu da aka yi. Shi ɗan uwa mai girma Honorable Muhammad Majo, mai ba gwamna shawara akan abin da ya shafi ɗalibai. Na daidai, Farfesa, angon mu mahaddaci Alƙur'ani ne, hafizin Alƙur'ani ne. Sannan na biyu kuma hafizin aljam'u bayna sahihai ne. Sannan yana da digiri gefen abin da ya shafi siyasa din kuma. To wannan dai insha Allah nasiha an yi ta inda ta dace insha Allah. Insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Malam Muhammadu dai yana Birnin Kebbi, amma da ɗan Zauro ne har yanzu, Zauro ce, ɗan Zauro ne har yanzu insha Allah. Yasa Zauro suka wasu godiya. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Jazakallahu khaira. Zai amfani da wannan dama in kira shugaban majalisar malamai ko Shugaban Izala na Birnin Kebbi Local Government kuma malamin mu Sheikh Malam Muhammad Bayawa domin ya sanya albarka kuma ya rufe da addu'a.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا أتمم لنا نورنا فاغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka wannan aure Allah ka sanya masa albarka, Allah ka ba da zuri'a tayyiba. Babban shehin malaminmu Profesa Mansur Ibrahim Sokoto wanda ya zo wannan walima tare da tawagarsa, Allah ka saka masa da mafifici alkhairi. Sauran waɗanda na kawo musu baya tare da shi, Allah ya mayar da su gida lafiya. Ina fata a cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi.